Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kama wannan rana ta Litini, 3 ga watan Jumada Ula, hijiran shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 2019, a inda za mu saurari tsaraban maulidin mu na bana, a inda Shehu zai bamu wannan tsaraban maulidi ne na bana akan abin da ya shafi Alkur'ani mai girma. Kamar da aka sani, akwai tafsirin ayoyin Alkur'ani, akwai tafsirin asrar Alkur'an, akwai tafsiri na falalan Alkur'ani, akwai tafsiri na fassarar mafarki na Alkur'ani tun daga Bakara hannasi. To wannan tsaraban maulidi namu na bana, Shehu zai bamu ita ne akan tafsirin asrar Alkur'an, inda za mu saurari karatu daga cikin Alkur'ani mai girma daga Alaramma Malam Adamu Katibu na gidan Shomal Usman mai tantabarai, Kusfa Zare City. Inda za mu saurari waɗannan gwalagwalan bayanai ne kamar yadda aka saba daga Fadilatu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Maulama Sheikh Usman ibn Sheikh Idris radiyallahu ta'ala anhu ma, Kusfa Zare City. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode ma Allah mai girma, mai ɗaukaka, mai jalala, mai jamala, mai kamala, mai Annabi Muhammadu sallama, da ya kawo wannan rana mai albarka, rana mai girma, rana mai daraja, rana mai alfarma, ranar da za mu ci gaba da nuna farin cikinmu game da saduwan, game da samuwan shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar da muka faɗa a kwanan baya, na ce za mu yi karatu ne insha Allah akan ƙara gane girman mu'ujizozin Annabi sallama. Ya ga cikin mu'ujizozinsu babba littafi mai girma, littafin Alkur'ani, ita ce babban mu'jiza daga cikin mu'jizozin da Allah ya ba shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan mu'jiza tun daga zamanin annabin tana nan, kuma har zuwa yanzu, har zuwa tashin kiyama. An ce sai kiyama ta kusa ne tukuna dan za a ɗauke alƙur'anin. Wasu malaman ma suka ce ba wai ƙur'anin gaba ɗaya za a ɗauke ba, za a ɗauke masananta ne, masanan ne za a ɗauke. To yana daga cikin mu'jizozi wanda annabi sallallahu ya yi su. Misali, ya zo a tarihi, annabi ya kira wata, wata ya sauko, ga yana kawo sura kusan da guda, suratul kamari, ya tabbata sa'atu shaqal qamar. Kuma sannan annabi sallama ya je Isra'i da Mi'raji, an kawo surori guda biyu. Suran farko suratul Isra'i, wacce ta magana kan Isra'i annabi sallama. Sura na biyu kuma wan najmi, wanda ta magana akan Mi'raji, ai zuwa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana. Kuma annabi ya magana da damo, ya magana da kura, ya magana da zaki da sauransu, ya magana da dabbobi daban-daban. Ya yi mu'jizozi masu ɗimbin yawa, wasu da yawa an fitar da su ne daga cikin abubuwan da suka faru na ayoyin Alƙur'ani, kamar da aka misali kistan Isra'i ka ga yana Alƙur'ani, Miraji ma ga yana Alƙur'ani, tsagen wata ma ga yana Alƙur'ani da sauransu. Gaba ɗaya Ƙur'ani in ka duba ta za ga mu'jiza ce na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ma malamai sun ce ba mu'jiza mai girma kamar Alƙur'ani. Ƙur'ani babban mu'jiza ce, a ciki za mu karanta mu san tauhidi, mu san sallah, mu san azumi, mu san zakka, mu san hajji. Duk ya ake yin su a Ƙur'ani muke sani. A ciki muka san aure, a ciki muka san yadda ake, hatta yadda ma za a yi saki an yi bayanin shi, at-talaqu marratani ko hatta saki, hatta mu'amala da kasuwanci. Da kasuwanci Allah mana bayan da Qur'ani, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, hatta wasiya, hatta raban gado, hatta bayanin aljanna Allah sa muna cikin su, hatta bayanin yan wuta Allah kiyaye mu, har zuwa fadan Allah da za ga Allah wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira. Duk Qur'ani ta mana wannan bayanin filla filla. Ma faradna fil kitabi min shay'in, Allah ce ba abin da muka bari a Qur'ani ba mu bayanin shi ba. To muna neman ilimi ne, kowane fanni muke nema yana cikin Qur'ani. Ilimin fiqhu ne, tauhidi ne, lugga ne, mantiki ne, balaga ne, tajwidi ne, li'irabi ne, hisabi ne, awfaqu ne, falaki ne, ilimin dubbin ajsam ne, duk magani, wato magani na ciwuka na jiki, ko dubbin arwahi da kuma magani na ciwuka na ruhi, duk dai tana cikin Alqur'anin. Ita Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mun saukar da wannan alqur'anin ne din ya zamanto shi babban asibiti ne wanda ake ba da maganin ciwuka na duniya da ma ba da maganin ciwuka na lahira. Ita ce wa nunazzilu, Allah ce muna saukar da shi ne, mun saukar da min alqur'ani, ayi qur'ani ne, ma huwa shifa'un, ma ɗin nan za'ida ne, huwa shifa'un, qur'ani shi shiriya ne, ma masdari ƙwarai haka yake wannan. Lalle mun saukar qur'ani ta zama to magani ne babban, ita ce babban asibiti, ba kemis ba, ita ce babban asibiti na ciwukan duniya gaba ɗaya, shifa'un na ciwukan duniya gaba ɗaya, wa rahmatin, da ma samun rahama, maganin ciwukan lahira gaba ɗaya. Amma rahmatan ce lil mu'minina, amma shifa'un kuwa to kowa zai samu abu da amfani da shi na ayoyin Qur'ani, da musulmi da kafirai za a yi amfani da shi don a samu waraka na jiki. Amma na lahira kuwa a ce to sai mu'minai, ita ce wa rahmatun lil mu'minina. To shine Allah ya yarda za mu fara ba da kaman samfuri ko samfoti Dan abin da ya samu, amma da ya mu dinga yin ila masha Allah, inda so samu ne muna son Allah da mun fara tun daga suran farko sai mun kai suran ƙarshe insha Allah. Amma a tafsiri mun ɗauko ne daga basmala, Fatiha, Bakara muka gangaro. Amma a wannan kuma tun da asrari ne za mu yi bayanin Allah da shi kuma daga nasu za mu fara, daga nasi sai mu sama haka insha Allah. To zan fara da bismillahir rahmanir rahim. Alqur'ani in za a karatu, Allah ya ce wa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za karanta alqur'ani to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ita wannan sirrin, ita wannan a'udhu billahi ɗin nan, an ce idan mutum yana da yawan waswasi ko shaidan yarin jaye shi yana yawan banna, shaidan yarin jaye shi yana yawan banna, misali ala kiyaye yana wani zunubi ne a cikin kaba'irori ko ƙarami na cikin saga'irori, kuma ya san Allah ya hana, amma kuma duk da haka dai ya rasa yanda zai yi, to kullum da safe sai karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafa 41. Yana karantawa duk abin da daɗin na shaidan ke rinjayen shi, Allah zai tura mala'iku su kori shaidanin, shi kuma ya shirya ya zama wani Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ita bismillahir rahmanir rahim mun yi bayanin ta dogo mai faɗi a shekarun baya, kuma da su har yanzu a kwamfuta mai so zai iya nima a tura mishi bayanin asrarin basmala. Mun yi su da yawa, ba sai mun maimaita ba. Mun yi bayanin ta kuma mun yi tafsirin ta, mun bayanin asrarin ta na bismillahir rahmanir rahim. Mun sa bayanai da yawa wajen 30 da wani abu, kusan 40. Don an zo kawai jonawa za a yi, sai a fara sa na basmalan tukuna, sannan a sa na Fatiha, shi ma duk mun yi shi, mun yi asararin Fatiha. Oh, shi ma mun sa bayanai kusan guda 40. Mun yi asararin Ayatul Kursi, mun yi bayanansu. To shi ma sai a sa na basmala, sai Fatiha, sai a sa na Ayatul Kursi. To insha Allah ta'ala yanzu kuma za mu dora, duk da dai ba su kenan ba, a can mun yi ina zanna mun faɗaɗa shi ma mun zo nan wajen ba sai mun ƙara kawo wannan bayanan duka ba, ita ma sai a jona ta a wajen kurin. Ina zanna mun yi ta mun faɗaɗa ta, ita ma na Yasin mun yi ta mun faɗaɗa ta. Don mun zo kan Yasin sai shi ma a shigar da asararin Yasin ɗin kurin. Kuma littafin da amfani da ita wannan dai na farko ita ce Na'atul Bidayati, Na'atul Bidayati, Na'atul Bidayat wato Sifin Nihayat, wato littafi da take bayanin sufan 'yan firamare wanda za su fara bin hanyoyin neman yardan Allah, kuma wata sifin nihayat, kuma ita da kuma za ta ba da bayanin sufofin waɗanda suka ƙure kuma sun kai ƙarshe. To shi ma dai da ɗalibai kenan da malamai da shehunai duk dai ta yi daidai da su. Kowa zai amfani da shi kenan insha Allah. Littafi ne na Shehu Muhammad Fadil dan Shehu Mamayin, shi kuma dan Shehu Ma'ul Ainain, dukansu ardal anhum wa ardahum wa annabiyim ajma'in, amin. Da zan kamar na faɗa ce zan fara da sura ta ƙasa ne, Suratul Nas. Ka kuma ta dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ya nema. Mun yi bayanan asrarin basmala, mun yi bayanan asrarin Fatiha, mun yi na kursi ta Bakara kenan. To muka da ayatul kursi ta Bakara a wannan jona akwai ra'ayi mana ta ƙasa za sa basmala da Fatiha din, sannan ga Suratul Nas insha Allah. Kaji na auzu billahi min shaitanir rajim. Sannan Suratul Nas yana daga cikin hususiyinta, ce hasiyatuha man qara'aha kullu lailatin amina bi iznillahi min aljinni wal waswas. Kuma ce man katabaha ala sabiyin amina bi haulillahi min kulli shaytanin wa min kulli dararin. A taƙaice tana da asarar akalla kamar guda biyu wanda za a faɗa a wuce. Suratul Nasi wanda ya fara su kuma gaba ɗaya har ta zo kan wannan manyan bayan Allah waliyan shine shugabanmu Annabi Muhammadu.
Annabi Muhammadu, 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 Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To duk abin da aka samu na ilimai na Alqur'ani daga wajen shi ne gaba ɗaya. Aka ce to Suratul Nasi idan mutum na biya ta da daddare kullum kafa ɗaya, Allah zai kiyaye shi sharukan mutane da na aljannu da na shaidanu. Kaji ba yawa sai zafi. Kafa ɗaya amma da daddare ka ce bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, min nas. Kafa ɗaya haka da daddare yau kafa ɗaya, gobe da daddare kafa ɗaya. Inda kana ka in dai shiri na aljannu Allah zai kiyaye ka, da shirin shaidanu Allah zai kiyaye ka, da kuma mai waswasi, mai yawan kokwanto, sai ya abu kaza ya kaman bai yi ba, ya kaman ya misali zai alwala ne ya kaman bai wanke waje kaza ba, waje tsarki ne kaman bai abu kaza ba, mai yawan kokwanto shi ma riƙa biya ta kullum kafa ɗaya da daddare, Allah zai raba shi da wannan kokwanton, kuma Allah kuma zai kiyaye sharkan aljannu da shaidanu gaba ɗaya. Kaga magani a gonan yaro kuma gashi ba yawa sai zafi, kuma littafin Allah kuma ba wani abin da aka siya balle balle ci baka da kuɗi, za a yi saye sai ko za a haɗe haɗe ko za a yi kaza za a yi kaza. Suratul Nas. Sannan kuma fa'idanta na biyu, baicin wancan ka samu kariya daga sharrin mutane da aljannu da shaidanu, kuma da kuma sharrin kokonto, tun ka kokonto shi kan shi ai wani illa ne ai. To bayan an can bacci ka samu wannan kariyan, in kuma kana da yaro, yaro ne ko yarinya, kana ɗaki nan ko ya, kana son Allah ya kiyaye su sharrukan aljannu da mutane, shi ma sai ka fita ta kafa ɗaya sai ka ba yaron a rata ya mishi a wuya ko ya sa aljihu, shi ma Allah zai kiyaye shi daga dukkan sharruka gaba ɗaya. Ya ce wa man katabaha wa allaqaha ala sabiyin amina bi wala min kulli shaytanin wa min kulli dararin. Wanda yana ta ga yaro, Allah zai kiyaye wannan yaron daga dukkan sharrin shaidanu. Yaron ba zai ɗan mugun mafarkai ba, yaron ba zai birkice ba, yaron ba zai ganin aljannu ba, yaron ba zai haukace ba. Ciwon aljannu da na farfaduwa da na duk abin da shafi jinnu, to Allah zai kiyaye shi. Zotin nasu kafa ɗaya karata ya mishi kafa ɗaya shikenan, karata ya mishi yafi. In kuma zai yi ba ko kuma ƙarami ne sosai kamar na goye ne, zai karanta ka tofa mishi ko kowane dare, in zai karanta ka tofa mishi ko ka tofa mata, inda karata shi kenan an huta kenan ko da yaushe kawai. Suratul Nas kenan. Sai na biyu suratul Falaq, ita ce misalin kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma halaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati wa min sharri hasidin idha hasad. Don ita kuma tana daga cikin manya-manyan asararanta. Idan kana so Allah ya baka ladan hajji da ladan umra, kana da kuɗin zuwan ne ba zai yiwu ba, ko baka da kuɗin balle ma ka jan, kuma gashi kana so Allah baka ladan wannan ibada mai ƙarfi, mai falala, mai girma. Nan wa ke so Allah ba shi ladan hajji da umra? Eh, to kawai da zaran misali yanzu nan muna watan musulunci, watan Jimada Ula ne ko? To misali yau ga wata, to a watan kawai ka riƙa yawan biya suratul Falaki a sallan farilla ko nafila. Inda ka samu sallan farilla ko nafila ka biya ta kamar so 10 a watan, za baka ladan hajji da umra. Inda ka biya cikin salloli 10, a misali a farilla ne ka biya ta da azhar ko da al'asar ko magariba ko isha'i ko subahi, ko a nafiloli ne, nafilan Walha ne, nafilan bayan azhar ne, nafilan magariba ne, nafilan dare ne, in dai ka biya su ka yawaita biyawa, akalla sun kai salloli 10 kenan a wata, Allah zai sa a baka ladan hajji da ladan umra. Rige-rige ai ko da kana bayan liman ne zaka iya biyawa a sallan azhar ko la'asar, duk ma a gama an ci mako a nafiloli ai. To ba kenan ba, zaka nafila ka karanta, amma ga minin hajji da umra ina man qaraha fi Ramadan, man qara fi ramadana fi zati faridati aw fi ghairiha, wanda karanta a wata Ramadan ko watanta, ko wani wata kenan, ko wani wata kenan, faka annama hajja wa atamara, na ba shi lada kamar aikin hajji kuma kamar aikin umra, na ba shi ladan hajji da umra. In kana so Allah baka ladan hajji da umra cikin sauƙi, ko da ma kana da kuɗin, ai ba kullun ake hajji ba, sai zal hajji ya zo. Ko to kana so ka samu hajji so 12 a shekaran, shi kenan ka biya ta a kowane wata kurin, ba kuma ka ce za ka biya a kowane sallah ba. A'a, makaruhi ne a tafi sura kwara ɗaya a ce za ka biya ta a kowane sallah gaba ɗaya, saboda gudun ka amanta da sauran surorin Qur'ani. Za ka ce makaruhi ne in ka ɗafa kwara ɗaya, kila kuka haddace wasu surorin da yawa, to ba ka biya su, balle kuma cika da Qur'anin ka ɗafa sura kwara ɗaya, ba maki musu kuma su zube. Sai za ka ce to makaruhi ne a ce ka tsama sura ɗaya kawai kullum kullum, inda baka hadda ba ba komai. Kamar wani sabi da ce shi kullum qul wallahu ke karantawa, haka kai karan shi jami'in sallama, a ce kullum kana limanci da qul wallahu, ce ƙwarai ka ce saboda me? Ce ina son ta ne. Daga cikin maka ji Allah yana son ka. Amma wanda ya hadda to ba san yi sakaci da Qur'ani har ta watsa mishi, shi ma akwai gargaɗi mai ƙarfi akan shi, tsawatarwa ba. Amma suna cewa duk wanda har Qur'ani ya ta watsa, Allah zai kona shi a jahannama da sauransu. Amma ya bar aya ɗaya ta ƙwace rigirgi, to wa'azi ne da yi tsawatarwa. Amma ka da Qur'ani ko aya ɗaya ta kuce maka kuma ga duk sauran ba amfani, duk sauran ba mai ceton ka kenan. A wa'azi ne dai saboda a ƙara kiyayewa. Ka ji falaki mai son ya samu ladan hajji da umra insha Allah. An gane? Liman na ta yana sallan shi a azhar ne ka biya falaki ka shikenan, da biya ka biya falaki shikenan, ko ka biya wata sura. Al'asar ma haka, to goma kai haka, ji ma kai haka, inda ka samu kuma kwana 10 kana ka tukana kana da ladan hajji da umra rigirigi. To kaji insha Allah. Daga nan sai mu je sura ta uku ta ƙasa ba ta sama ba. Wato wannan kamar karatu kenan na makarantar allo, in za a fara koya maka da farko a'udhu billahi ko alif an baki fi wazal, zuwa basun mi ara, zuwa alif lam haƙarin minjaye dal, zuwa kan mai ruwa kenan lam ara, kan mai ruwa lam ara, alif an baki wofi wozal. To ta ƙasa kenan haka. Kaga mun samu sura biyu kenan haka. Sai qul huwallahu. Ita qul huwallahu ahad a sashin falalanta ko kuma da asararanta, in ka zo wannan littafi latul bidayati wata sifin nihayati, shi kuma ya ce wanda ya ci sa'a ya iya karanta qul huwallahu ahad, to wannan ya samu sirri mai girma a tare da shi, domin tana da amfani daban-daban kamar haka. Na farko dai, iyayenka sun rasu, babanka ya rasu, ko yannanka ta rasu, ko dukansu ne, ko dan uwanka ne rasu, wa ne, kani ne, aboki ne, wani abu zira'a ne, kana da su matattu kai musu fida'i, kana su kana wani abu a kai musu lahira take, ba sai an jira dogon lokaci ba. Sai ka ta qul huwallahu. A ƙa'idan qul huwallahu an ce tana da sulusi ne na alqur'ani. In ka kafa ɗaya sulusi ne na alqur'ani, ko kafa biyu sulusanin qur'ani, kafa uku alqur'ani. To wayannan ka biya suke nan. Na farko in ba bismillah, na biyu kuma in baka ce kai ladan ga matattu ba. Amma wa man qara'aha wa ba'asaha lil mauta kana fihi min as-sawabi wal ajri ma fi jami'il qur'an. In ka biya qul huwallahu kafa ɗaya, ka ce alkai ladan misali zuwa kabarin babanka da ya rasu, kuma bai da ka ce alkai zuwa kabarin shi, ai zai rasu wata ran. Inda ka yake da shi ne zuwa matattu, ko kafa ɗaya ladan alqur'ani ne. Ko kuma ka karanta ta Tare da basmala, shi maladan alqur'ani ne kafa ɗayanta. Ka biya uku ne ba kafa uku ne ba basmala, shine qur'ani ɗaya. Amma ka biya kafa ɗaya da basmala, na biyu ma da basmala, na kuma da basmala, to kana da qur'ani uku kenan. Ko kuma karanta ta kace Allah kai shi kabarin mamata, to shi ma ladan qur'ani ne. An gane? To na farko kenan. Kaga ita ma alheri na gare ka ko? Bata zama rahama gare ka ba. Sannan kuma wa maqaraha ala Ramadi azhabatu wa askanatu. Na biyu a cikin asarar qul wallahu, wanda ke ciwon ido ko wannan ciwon idon, sai karanta qul wallahu kafa bakwai ko ɗaya da basmala, sai ka tofa a ruwa, sai a wanke huskan da shi. Qul huwallahu zuwa ƙarshe kafa bakwai, sai ka tofa a ruwa, a wanke huskan da shi, idan zai warke. In wada ma yana zugi ne, na raɗaɗi ne, shi ma Allah zai ba shi lafiya, raɗaɗin zai natsu, ma'ana zai bar ciwon kenan. Mun sami biyu kenan. Ɗau kuma makara ala dummali sakana wa zahaba biznillahi. Wanda kuma yake da ƙurji a jikin shi, ƙurji ya fito mishi, sai ka karanta ƙul wallahu, ina tofa kan ƙurjin. In ya munka ba kai wajen ba, misali ko a baya ne ko wani waje ne sako, sai kanta a hannu, sai kanta ka tofa a hannu, sai ka shafa kan ƙurjin, to zai kafe zai bushe, ƙurjin zai kafe zai bushe. Na bidayat wata zukun nihayat. Mun samu nawa kenan? Na farko a tura matattu, na biyu maganin ciwon ido, na uku kuma maganin ƙuraje. In ƙurajen da yawa ne kuma sai kanta a tofa a ruwan, in yaro ne sai ka shashafa mishi a jikin, ma abubuwan ya shashafa mishi a inda ƙurajen suke. An gane? A ji ƙur'ani ko? Ba ta zama babban asibiti ba. Masu kemis ku ɗan yi haƙuri. Ga kuma na huɗu, wata rana ita wuya an Sa'ad da Sa'idi radiyallahu anhu, sahabi ne, ya zo ya ce annahu shaka ila Rasulullah, shaka ila Rasulullah al-faqara wa dhiqil ma'ash. Wannan sahabi ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya kawo kun talauci, talauci ta matsa mishi, ta dame shi, ta mishi kanta, talauci ta dame shi, ta mishi kanta. Ya zo jan likitan likitoci, ya zo ga likitan likitoci dan ƙari, ya ce talauci ta dame shi ga iyalai. Sai annabi ya ce to iza dalta baitaka fasallim alaman kana fihi in kana fihi ahad. In ka zo gidanka, ba misali ka bar gida ba, ka fita ka je anguwa, ko da safe ne ko kuma da salati, misali ka fita ka je sallan su bayan masallaci, kana dawowa zauren gidanka, kana dawowa ɗakinka, in ɗakin da jama'a, kuma zauren ne da jama'a, in gidanka ne ko gida ko zaure ko ɗakin, cikin biyu, ko zaure na gidan naka ko na gidanku ko ɗakin. In gidan yawa ne kila ka fi son naka kai kadai ko rigi-rigi. In gidanka ne shi kenan zaure, sai ke sallama inda jama'a, assalamu alaikum, inda jama'a. Kun ba kowa, sai ke sallama ga daga assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda jama'a ce ka min sallama, in ko ba kowa ni ka gaishe ni. Ya ce mu shaka ko zo da gidanka ko ɗaki, an gane? Inda jama'a ka ce assalamu alaikum, in kun ba kowa ka salati ce ka gaishe ni, assalamu alaika ya rasulullah, ko assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ka bi kullu wallah kafa ɗaya da basmala. Jin kana haka Allah zai azurta ka. In kuma kana bi kafa biyu, Allah zai azurta ka da kai da mutanen gidan gaba ɗaya. In kuma kana bi kafa uku, da kai da yan anguwan da makotan, da kai da yan gidan da makotan. Ɗaya naka, na biyu na yan gidanku, na uku na makotanka. Wannan sahabi na fara nan da nan kallo shi kadan ga shi ya zama billionaires. Ya samu izini daga Annabi Muhammad sallama, kuma ga shi ta zo muku, kuma na yi muku izinin azintu lakum, kuma ne muku wannan izinin ga ta cikin sauƙi, ba su yi siye ba haɗe haɗe, ba su yi siye ba haɗe haɗe. Ko da ta kama kana gida misali ba za ka fita ba a yanayin daren ko a yanayin wannan ranar misali ta kama ba ka fita ba, gama ba ka fita misali Ko a ce ko bacci ya kwashe ka makara ba ka je masallaci wajen jami'in, ka manta ko ka makara ko ruwa ya tsuge ba daman fita. Ana samun wannan lokacin da damina, lokacin sallah kawai ka ruwa tsuge, to sai ka zo ko da zauren gidan naka ne, gidanka ne ko ɗakin naka ne, sai ka dan fito, ka fito dan waje gurin haka, in ka samu sarari ruwan ya dan ja, sai ka fito, zai koma ɗakin, sai ka sallama, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu barakatuh, sai ka wala kafa uku ko ne da basmala, kowace da basmala. In kana so Allah ya buɗe maka da mutanen gidan naku da kuma maƙotanka. Amma in ji Annabi Muhammadu sallama, ga ji sirri ko? To kun ba shi kenan ba. Wani wallahu ya ƙara da cewa idan kuma mutum bai da lafiya, ana so Allah ya ba shi lafiya. Joman kataba halil mahamumi alhazi sifati ya bara'u min hinihi. In aka ba mara lafiya wannan sirrin aka rubuta mishi ya sha, Allah zai ba shi lafiya a lokacin insha Allah. Wa hiya qul huwallahu ahad, i wallahi. Qul huwallahu ahad, sai ka sa alif da ya ara da wallahi. Qul huwallahu ahad, i wallahi. Allahu samad, i wallahi. Lam yalid, la wallahi. Wa lam yulad, la wallahi. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, la wallahi. Ma'anar shi qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kadai ne, ka ce i wallahi, wallahi haka ne, wallahi haka ne, wallahi haka yake. Allahu samad, i wallahi, Allah shine abun nufi da buƙata, wallahi haka yake, i wallahi, wallahi haka ne. Lam yalid, Allah bai haihu ba, i a sai ce la wallahi, la wallahi, Allah bai haihu ba, wallahi Allah bai haihu ba. Walam yulad, kuma bai kun ba haife shi ba, la wallahi, wallahi haka, wallahi ba haife shi ba, wallahi ba haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, la wallahi. Allah azza jalla bai da mata, bai da aboki, bai da sa'a, kuma bai da abokin tarayya. La wallahi, la wallahi, wallahi bai da shi, wallahi bai da shi, wallahi bai da shi. In ka rubuta haka kafa bakwai, za ba mara lafiya. Tana da ƙarfin sirri sosai sosai. A rubuta ta kafa bakwai, a rubuta kafa bakwai, a rubuta ta kafa bakwai. Mun samu nawa kenan? Hudu kenan. Zai na biyar kuma, to man qaraha fi maradil ladzi mata fihi lam yutatan fi qabrihi wa amina min dammatihi wa amanat malaikatu ya kafiha hatta tajizu sirat ila jannati. Wanda kuma ya bai da lafiya, ciwon shi ya tsanani, ya tabbatar alaman kila ciwon ba tashi ba, sai bi kulhu wallahu a wannan rashin lafiyar nashi, ko da kafa ɗaya ne, to yana mutuwa a kabari ba tambayan kabari, ba azaban kabari. Kuma kiyama ta tsaya, za a turo mala'iku su ɗauke shi a fuka-fukansu su kai shi gidan aljanna. Wanda bai kulhu wallahu lokacin da bai da lafiya, sai zo tashi ciwon nashi ba na tashi ba ne, to shikenan, ko da shi bai san cewa dama shi bai san da zai mutu ba, ko dan da wani lokaci ana ce ai ba ciwo na mutuwa ba, wani lokaci mutum zai ce kuma zai mutum kuma ya tashi. To dai ko baka lafiya ko kan ta kulhu wallahu, in dai ka ji baka lafiya ko karanta ta kafa ɗaya ko uku ko ila masha Allah, in ka biya ta na tashi alhamdulillah ka samu ladanka. Mu wucewa ne ka wuce a kabari ba wahala, ba tambaya, ba azaba kabari, ba turo kunamai, ba turo abubuwa na azaba na jahannama, ba turo macizai, ba kuncin kabari, ba duhun kabari. Za a buɗe ma kabarinka, a turo maka mata aljanna hurar ini, su baka kayayyakin abin sha na gidan aljanna da kayayyakin marmari, kuma sannan gashi ba tambaya a kabarin, balle ka firgita. Kuma ana hura ƙaho, za turo mala'iku su ɗauke ka fuka-fukansu su wuce da kai siraɗi fiye da saurin walƙiya, su kai ka can ƙofar aljanna, ce ga aljanna ka nan shiga a karamu kallah. A gani wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun liwa ne lil mu'minina, lil mu'minina, lil mu'minina, lil mu'minina. Qul huwallahu kenan. In kuma ka duba tafsirin Sawi, shi kuma ya ba da bayanai daban-daban. Annabi sallama ya ce wanda ya karanta qul huwallahu kafa ɗaya za mu shiga gafaran zanuban shekara guda. In karanta kafa 10 za ka gafaran zanuban shekara 10. In ka karanta kafa 100 za ma gafaran zanuban shekara 100. Ya ce in kuma ka bi qul huwallahu kafa 1000 kamun ka mutu Allah zai ma gafara, kuma zai nuna maka aljannan ka inda zaka zauna. Wanda bi qul huwallahu kafa 1000 Ba sai lalle a zama ɗaya ba, ko da yau ka biya 100 ne, gobe 100, jibi 100, kwana 10 ka haɗa 1000, to baka mutuwa. Ba maganan gafara ba, Allah zai ma gafara ya yarda da kai, ba ma za ka mutu ba sai an nuna maka aljannan ka inda za ka zauna kamar ka je lahira, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Kuma in ji annabin kuma sallama, har annabi ya ce sallama, wanda yake so ya samu yawaituwan ɗakuna a aljanna, tunda a ƙa'ida duk wanda yake musulmi ne, duk wanda ke musulmi ne an mishi aljannan shi. Akwai sasa sasa guda 70,000, kowane sasa akwai ɗakuna guda 70,000, kowane ɗaki akwai gadaje 70,000. To wanda yake so ɗakunan su ƙaru akan na wancan, misali na irin ɗaka ne haka a farkon gini, to mun ina son zan ɗakuna na su ƙaru su fi naka, sai ƙara ƙulwar lahu. Annabi ƙulwar lahu ƙafa 10 za a ƙara min ɗakuna 10, annabi ƙafa 100 za a ƙara min ɗakuna 100, annabi 1000 za a ƙara min ɗakuna 1000. Kuma kowane ɗaki da adadin matan nan da gadajen nan. Kuma ina sanar ce wanda ke so ya samu mata aljanna su fi yawa su ƙaru, to ya yawa kanta ƙulhuwar lahu. Kana karanta ƙulhuwar lahu za a baka hudar ini adadin harufanta, ba ƙwara ɗaya za a baka ba, hudar ini adadin harufan ƙulhuwar lahu ɗin, adadin harufofinta. Rigi-rigi shine ce wanda ka ta ƙulhuwar lahu zuwa ƙarshe ƙafa 1000 ba zai mutu ba sai Allah ya gafarta zanuban shi, kuma har sai ya ga aljannan shi, ko a bacci ko a bayan lokacin mutuwan shi insha Allah. A rayuwar shi da zai gani, ko a mashi a bacci kamar lokacin mutuwa, ko kuma lokacin mutuwa ya ganta kamun ya mutu. Ka ji na cewa ya laita qaumi ya alamun bima kafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Har ma annabi sallallahu ya ce wanda kuma ke so Allah yan tashi a tabbatar da shi a cikin yan aljanna direct, wanda ke so Allah yan tashi a rubuta shi direct yana cikin yan aljanna, ko ya samu tikiti da kujeran dindindin kawai a aljanna da fadan Allah. To a rayuwar shi ya biya ƙulhuwar Allah zuwa ƙarshe kafa 100,000, kafa 100,000, ko kullum kafa 1000 za ka yi, wata uku kenan da kwana 10, kada ka kamanta maka yawa. In ka ƙi kuma kwanakin lahirar shi kuma za a da shekarunsu a nan kullum ka kafa 1000, to kwana 100 shi kenan ka yi 100,000. Kuma ka yi 2,000, 1,000 safe, 1,000 yamma, kwana 50 ka gama da ita. Ma ga dama ka samu su kwanaki ka zauna, ko ka tai kana zuba aka kana lissafawa, kai da ka da 100,000. To daga ranar an yanta ka, ka zama atiqul lahi, atiqu minan nari. Kuma in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka nan ma sallama ya ce wanda yake so ya gan shi a bacci, shi ma sai na fila raka'a biyu. Raka'an farko Fatiha ɗaya, qul huwallahu kafa 500. Raka'a na biyu Fatiha ɗaya, qul huwallahu 500, da dubu kenan. Alhamis da ran Juma'a in kai haka insha Allah a baccin za ga Annabi sallama. Ya ce in ba gan shi ba a wannan satin, to sati mai zuwa ka sake. In ba gan shi ba, sati mai zuwa ka sake. Kamin sati 5 za ka gan shi insha Allah. Wannan sallama shi faɗa, shi ma ita kuma sirrin ya ba sai na Ali radiyallahu anhu. Kuma again wata rana sai na Ali radiyallahu anhu a yi rashin lafiya, sai Annabi je gaishe shi. A sai na Ali ciwon ta mishi tsanani, haina cewa shi dan wannan ciwo na mutuwa ne, Allah da ya ɗauke shi kawai ya huta, idan kuma na tashi ne Allah ya bashi lafiya. Annabi sallama ce gaban maganar wannan maganar mutuwa, insha Allah akwai sauran rayuwanka. Take shi na sallama ce Allah ka bashi lafiya, Allah ka warkar da shi. Take zai na Ali ya warke, ya miƙe. Kuma again wata rana sai na Usman bin Affan radiyallahu anhu shi ma ya rashin lafiya, sai Annabi sallama ya je gaishe shi. Da ya je gaishe shi sai ya ce daga yanzu zan baka addu'a, kana biyan Allah sai da baka ciwo ba, inda ciwon zaka kwanta ne, ciwo ba zai kwanta da kai ba. In ka waye gari ka biya qul huwallahu kafa uku, falaki ɗaya, nasu ɗaya, inda ka haka to baka ciwo ba a wannan rana, awa 24, awa 24. Yanzu kuma ka manta ba karanta ba, sai ciwo ya kama ka, to sai karanta, don karanta to ciwon bai kwantar da kai ba, Allah zai baka lafiya, ciwon zai tafi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.
Haka nan kuma again, in za ka yi bacci da daddare ne za ka kwanta ka yi bacci, kana so Allah ya kiyaye ka sharrin barayi da sharrin macizai da sharrin kunamai da mugun mafarkai. An gane? Haka sharrin kunamai, macizai na gida kenan, barayi kuma su kuma masu zuwa kenan da aljannu. Bacci ma shi ma haka, mugun mafarkai kansa Allah ya kiyaye ka. In za ka kwanta ka yi bacci sai ka biya bismillahir qul huwallahu ahad kafa ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, sai ka tofa iska, ba tofa yamu ba, sai ka hura iska a hannun guda biyu, ka daga hannun haka kamar musamman mai addu'a. In karanta qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ya ka hura nan, ba tofa tutu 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 ba, a saka hura haka, ko iska haka, ga hura iska sai ka shafa a nan da guda biyu a fuskanka. Karanta qul huwallahu ɗaya da basmala, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ko ne da basmala, sai ƙara hura iska, sai ka shafa a hannayenka dama da hagu, sai ƙara karanta qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, duka ƙone da basmala, ka hura iskan nan a hannayenka sai ka shafa a jikinka. In ka haka insha Allah Allah zai kiyaye ka daga mugun mafarki da sharrin kunamai da macizai da duk abin da mai cutarwa har gari ya waye insha Allah. An gane wannan ko? Kaga da cikin qul huwallahu muke. Wanda kuma sallama ya fara sirri ya ce a karanta qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Annabi Muhammadu sallama ya ce wanda ke da wata buƙata yake so Allah biya bukatan shi, sai karanta qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya, ko ɗaya da basmala. Hatta Shehu Junaidu Saliki radiyallahu anhu da shi da Daifur bin Isa a Shehu Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu da shi da Imam Ja'far Sadiq radiyallahu anhu sun ce sun shiga halwan wannan sirrin qul huwallahu 1000 da ƙwaya ɗaya, sun samu kwana 41. Kowane a cikin su ce da abin da ya sama da wannan sirrin ya samu. Kowane a cikin su ce da abin da ya sama da wannan sirrin ya sama na qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya bayan sallar subahi, bayan sallar subahi qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Da wannan kadai sun isa asrarin qul huwallahu. Kuma ko da su kadai muka tsaya, an ba da tsaraba, an ba da goron sallah. Ko ba bayar ba ne? Da mai ɗauka da mai rubutawa duk dai an ba ku dama. In kuma littafi ne ga ta nan sunanta Na'atul Bidayati, Na'atul Bidayati wa Tawsifun Nihayati. Amma na qul huwallahu na hada da tafsirin Sawi ya 06. Kuma annabi sallama ya kara da cewa min ha qauli sallama mun arada an yanama ala firashihi fa nama ala yaminihi. Ga kuma sirri daban kuma duk din asara qul huwallahu amma lokacin bacci. Annabi sallama ce wanda yake so zai bacci sai ya kwanta ta hannun daman shi, ya kwanta ta hannun daman shi. An gane? Sun makara qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 100 daidai. Ka kwanta kana kwancan kana lissafa da yatsunka ko kana tawar tasbih, ka kwanta ta hannun damanka ka bi qul huwallahu kafa 100 kan bacci kwashe ka. Kanu sai ce fa za ka ne mal qiyamati, idan qiyama ta tsaya, ya qulu rabbu azza jalla, Allah azza jalla zai ga maka kai da ka bi wannan karatun qul huwallahu ɗin nan kafa 100, ya ce ya abdi udhul bi minkal janna. Ya ce ya kai bawa nawa ne da ka biya, Usman ne biya, ya kai Usmanu shiga aljanna ta hannun damanka, gatan ta hannun damanka, ga miƙe kawai, gatan ta hannun damanka, gatan nan miƙe kawai. In wane ne, in wane ko wane ne a ciki dai, mai suna Abubakar ne, mai suna Umar ne, mai suna Usman ne, mai suna Ali ne, mai suna Musa ne, mai Yakubu ne, mai Muhammad ne, ko ne dai biya za ta kawai shiga kawai. Kama fara hisabi ce ko ai kai ka baka aka kabe kullu lahu kafa 100 lokacin da kwanta a duniya ta hannun damanka, miƙe kawai hanyar aljanna ne kawai, hannun damanka, miƙe hanyar hannun dama kawai, miƙe kawai tabi aljanna kawai. Kuma Allah kai zai gaya maka, Allah kai zai, ba wai zai turo malaka ba ne. Allah da kanshi zai gaya maka, ba wai zai turo malaka ba ne. Wannan nazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wannan ba ganima ba ne, ba garabasa ba ne. A wani kemis zaka samu wannan? Kaga ana an kuma wannan kuɗi an samu guda nawa? Na farko na ce maka in an karanta ka ba matattu Ladan Qur'ani ne kafa ɗayanta. Sannan na biyu kuma in abi qul huwallahu ne kafa uku ba basmala, shine ladan saukan Qur'ani. To na uku fa, mai ciwon ido yakan ta tufa a ruwa. Na huɗu fa, mai kuraje kan ta shi ma tofa a ruwa. Nawa kenan? Huɗu. To na biyar, Sa'adu Sa'idi da ya zo kawo ko talauci, kullum bi kullu kafa ɗaya ko biyu ko uku. In ɗaya ne naka na kanka, in biyu ne da mutan gidanku, in uku ne da makwatanku. Nawa kenan? Da kuma da ke rubutawa qul huwal ahad, i wallahi, Allahu samad, i wallahi, lam yalid wallahi, lam yalid wallahi. Nawa? Da kuma biyawa wanda bai kafa ɗaya ko fiye da haka a ciwon da yi har ya rasu a ciki. Da kuma ya san a gina shi gidajen aljanna ɗakuna da yawa su ƙaru. Da kuma ya san mata aljanna su ƙaru da yawa. Da kuma wanda ya biya kafa ɗaya da kafa zuwa shekara ɗaya, wanda ya biya kafa 10 na shekara 10, wanda ya biya kafa 1000 a mashi kafa zuwa shekara, wanda ya kafa 1000 a mashi kafa zuwa shekara 1000. Nawa kenan? Kuma aka ce wanda kuma ya biya kafa 1000 ba zai mutu ba sai ya ga annabi, sai ya ga aljannan shi. Nawa kenan? Kuma aka ce kuma wanda kuma yana fara kulhu wallahu 500 500 ko kuma zai ga annabi a bacin shi. Wanda kuke so kuma buƙatar shi ta biya, shi ma ya karanta 1000 ƙwaya ɗaya kwana 41. Wanda kuma yake so a yanta shi ya karanta kafa 100,000. Nawa kenan? Wanda kuma bai son ya ciwo na kula da uku falaki ɗaya nasa ɗaya. Da kuma ya kwanta ta bacci na yanzu, wanda kwanta ta nan dama ya bi kulhu kafa 100. Allah zai ce ya tashi, ba fa kullum kullum ba, sau ɗaya fa kullum fa kai, ba fa kullum kullum ba, ka biya sau ɗaya a rayuwanka, to balle ka yi sau 10. Ka kwanta ta nan dama ka bi kulhu wallahu kafa 100. Allah zai ce ya kai wani, ana tashi kiyama kurin kan a fara hisabi, za ce ya kai wani tashi ka ji aljanna ta nan daman ka, ga can ta nan daman ka, ga can ta nan daman ka, miƙe kawai. To ko a nan muka tsaya, an samu ganima ko an samu garaɓasa, an samu sirrin Qur'ani, babban kemis, babban da ake ce mata babban asibiti. Ya sa yan tashi ya biya ta kafa nawa? Kafa 100,000. Ko kafa 1000 ka biya an yanta ka, tunda kowane ɗaya kafar zauren su kirka shekara ɗaya, da ina kuma za ka biya ta kafa 100,000. Ai wannan an ja hankalinka ne saboda don a baka ceton familin ku. Haka wanda ya rasu kake so ka yi mishi fida'i da ulwar lahu, ka biya ta kafa 100,000 ka tura mishi. Babanka ne, innanka ne, ka biya dubu dubu, haka kai 100,000. In dai musulmai ne, wallahi Allah zai musu gafara ko a ina suke. In dai musulmai ne ko a ina suke. Haka ce ko kafirai ne sai an sauke musu azaba. Ko kafirai ne a kashi 100,000 ɗaya kawai za a bari. Ya kuma musulmi. To sai mu dakata daga nan a cikin asarar qul huwallahu, mu tsallaka sura na gaba, sai mu je tabbace da ita kuma man qara'aha, wanda karanta ta. Misali ala kiyaye sai dabba ko mai ƙaho ne ya doke mutum ko ya soke mutum, ko kuma doki ne ko jaki ne ya tutsu da mutum, ko raƙumi ne tutsu da mutum ya faɗo ƙasa. In dai dabba ne ta cutar da shi, in dai dabba ta cutar da shi, yana cikin halin zafi, yana iya kuna jin wahala, ya za a iya samu sauƙi? Allah ɗauke ciwon. Kada ta sanar tabbata da bi rabin wata maganin maluma ka sab zuwa ƙarshe sura ka tofa take Allah ɗauke wannan zafin. In dai dabba ne, kuma tun da aka ce dabba mai kafa huɗu kenan, to yanzu kuma mun kawo motoci masu kafafuwa guda huɗu. Allah ke mutum ya hatsari na cikin jin jiki, saka ta kulhu a saka tabbata da a tofa bakwai. A bisan aka ce bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agani anhu maluhu ma kasab, sai sala naran zata lahab wa amma to mata da fi jira bil Masad. Kafa bakwai sai ka tofa ruwa ko tofa shi a jikin shi, ko a tofa ruwa shafa mishi, ko kuma mana in yana nesa ne, an yana nesa ne an zo wajen ka sai ka ta tofa ka ci a ji a shafa mishi, kuma yana kusa ne kuma ka tofa mishi a jikin shi. Allah ta ɗauki wannan zafin ciwon a lokacin tabbata da tana kuma da wani laƙanin kuma ita ma tabbata da wanda ke ciwon hawan jini, ciwon zuciya kenan ko mai ciwon hawan jini, shi ma ita ake rubuta mishi.
Tabbata da yana samun lafiya da tabbata da alamar na sharha daga cikin manya-manyan asararu na maganin hawan jini a cikin surorin Alkur'ani. Tabbata da alamar na sharha suna daga cikin manya-manyan asararu na maganin hawan jini a cikin surorin Alkur'ani. Kafa 7 ake rubuta ko kafa 41. Ana ji Allah kiyaye, in wani ya zalunce ka, in ka yafe to yafi. Kuma afa wa aslaha fa ajru ala Allah. Wanda aka zalunta in ya rama bai laifi ba, amma kuma ya yafe to zai samu lada wajen Allah. In ga cewa baka yafe wannan ba, amma ka ci mutunci ba dan kaɗan ba, shi ganin sai bai tabbata da kafa 41, ka biya tabbata da zuwa ƙarshe kafa 41, ka roƙi Allah, Allah ka ga Allah ka shaida ka san wani ya cuce ni, ya zalunce ni, bayan da yadda zan yi shi, Allah na haɗa shi da kai, Allah ka saka mu, Allah ka rama mu, amma dai ni ba na yi, ni yafewa nake. Abin da sa hatta Allah ɗin ke ba da surori wasu masu zafi wasu masu taushi. Kaga shi ma Allah shi ma ai kaga inda ba yana da wuta ba, wasu da ba bauta mishi ba, aka ma da barko yana da aljannan ba, wasu da kuma ba bauta mishi ba. Ana bauta ne don tsoron wancan makaman, don kuma ƙaunar wannan ganima. So shi Allah ke kawo wasu masu zafi wasu masu sauƙi. An maka ɗin an maka mutuncin da ba ka iya yafewan ba, abin da ka kai ba zai yiwu ba. Shi kenan suka to suka ce Allah ya saka maka da wannan sirrin tabbata. Daga kwana 7 ta ishe ka, kafa 41 kwana 7 na biyar ta lokacin bullowa rana ko lokacin faɗawa rana ko duka biyu. Kamar misali kan suka makafarai addu'a, shi kenan ka samu dama ko azzalimai ta Allah kiyaye mu. Daga tabbata da sai je suratul nasari da ake cewa iza jaa nasrullahi wal fath, ko aka ce man qara'aha kullu lailatin ashara marratin habbaballahu ilaihi salat bi awqatiha mujarrab. Wanda shi dan yarin jaye shi ba ya samun yin sallah gaba ɗaya, kuma yayi abin na damun shi, shi dan yarin jaye shi kullum da dare sai bai iza ja kafa 10. Ina biyar kafa 10, Allah zai shirye shi, zai turo mala'ika ya koro wannan shidanin da ke hana shi wannan sallah. An gane? Wannan sallah take mishi kwari ko a cikin ibadu kamar ko azumi, ko yana da kuɗi bai iya yin zakka, ko kuma yana da kuɗi na iko ya kasa zuwa aikin hajji, kuma yana so Allah shirye shi, to shikenan sai kullum ya biya idza ja zuwa ƙarshe kafa 10 da daddare, Allah zai shirye shi, zai koma yana sallah cikin lokaci, zai kuma yana ibadun shi. Duk wanda zai ga cewa a ganin shi ba dole ba ne ya sallah, to shi dan ne ya hau kan shi, ko da yana ganin kamar yana kan gaskiya ne, to yadda yana kan ƙarya ne, ya riƙa biya idza ja kafa 10 don Allah taimake shi a rayuwar shi. Duka da lahira kuma yana da yaƙini na hauka a gane shi, ashe kokonto ne, ashe ma ruɗani ne. Haka sauran zunubai, ko Allah kiyaye, ko da sata mutum yake an jarabe shi ko an jarabe ta, ko fasikanci ko caca da sauransu, kana so Allah ya raba ka da shi, to kullum suka bi iza ja na kafa 10 da daddare. Duk da bike banna ne Allah ya hana shi, amma kai kuma shi dan yarin jaye ka kana yi, kuma an hana, kuma baka zan maka yin, amma kuma dai ka san da zaka yi. To kullum bi iza ja kafa 10 da daddare, shikenan kawai an wuce wurin. Kai kanka ne Allah kiyaye, ko wani naka ne Allah kiyaye, da ne ko wani a cikin jama'a ne, mutanen kirki kana tare da su, ko wani ne kawo magana akan kai madan shi addu'a, ko ta ci ta kawo magana ka aka kai ta addu'a Allah shi da shi, haka za ka yi koyi. Idza ja kafa 10. To wa yake san Allah ya amsa addu'an shi? In kai addu'a Allah ya amsa ne, to sai ka je wajen kuliya khasiyatuha wa man qara'aha inda tulu'i shamsi ashara marratin wa da'a bima sha'a qada Allahu hajatahu walau kanat ma kanat. Wanda yake so Allah amsa addu'an shi, a biya bukatun shi, sai ka daga lokacin da rana za ta bullo daga 6:30 din na misali zuwa 7, ka fito waje ka kalli rana, ka biya kuliya zuwa ƙarshe kafa 10, sai ka yi addu'a, Allah zai amshi addu'anka, zai biya bukatunka.
Amma ba a yi sai wani lokacin bullowar rana. In ma za ka, in ma kai salata a salata ne kai sama ko kai suka fito kai daku ka kalla gabar, kai tawar da kuma kai tawar da za ka yi, kana ganin ta fara bulla ɗin nan bul lokacin da shedanu suke mata sujada, sai kuma suka roki Allah. Allah ka gani bisa annabi ya ce mun karanta wannan sirri zamu Allah zan qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun. Ka gani sai suna ce suna bannan su ga masa la qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun wala ta'budu ma abudu wala ana abudu ma abudu ma ta'budu lakum dil qulati. Lokacin bullowar rana suna bauta mata, kai kana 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 ni kuma ba zan bauta mutu ba, ba zan bauta ma wannan ranan ba, Allah nake bauta ma, kaza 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 kaza. Kuli ya kafa 10 lokacin bullowar rana. Kuma shi buƙata kuma kai san abin da ya dame ka, kai ka san me kake so kai kuma. Naka ne ko na wannan ka ne, dan ka zaka yi ma addu'a, wani zaka ma addu'a na bukatun ka ne, ya rage naka dai kuma. An ba kuɗi na kace kai addu'a, kan gabas lokacin bullowar rana kuli ya kafa 10, shi kenan kawai. Bukatun naka na da yawa, yau ka yi akan kuɗi misali, gobe ka yi akan karatu, jibi ka yi akan yardan Allah, gata ka yi akan haihuwa, jibi ko aure in baka da mata, jibi ka yi akan haihuwa, gata nan dai kullum kafa 10 dai kullum. Naka ne na wani ka ne, na wani ka ne, yau kai na wani, gobe kai na wani, jibi kai na wani. An gane? Kullum ya kafa nawa na ce maka? Kafa nawa? Kafa nawa? Kafa 10. To haka yake. Lokacin bullowar rana ga sirri nan kyauta arha. Kuma ce man dawama ala qira'atiha razaqahu Allahu qabula inda nas. Wanda kuma kullun zai biyo dan zai fito da ranar nan da safiyar nan lokacin bullowar rana, wanda kullun zai iya dawama ya fito lokacin bullowar ranar nan ya karanta kul ya kafa 10, Allah zai samu shi kabuli da farin jini da kwarjini a cikin mutane. Kowa zai so ka kuma kowa zai girma ka. Kul ya kafa 10, kafa 10 duka ga minti na minti na za ka minti 10 rige-rige minti 5 sai dan ka tsawata addu'a, amma ta dai karanta ta dai insha Allah minti 5 ta ishe ka. Ko da kana yi cikin goluri ne da kuliya kenan. Yanzu wata satul ma'un shi kuma ka ce man qara'aha, to ita ce arayata lazi ko zubiddin zuwa ƙarshen ta. Man qara'aha miyata maratan ba ta tasbihi kana fi zillahi ila an yasbiha fil yawmi sani. Wanda yake so Allah ya kiyaye shi da shi da ƴaƴan shi da matan shi da duk makusantan shi, sai karanta ayatul lazi zuwa ƙarshe kafa 100. To duk abin da ka mallaka da dole su tare da kai Allah zai kiyaye su har zuwa gobe daidai wannan lokacin. Goma sai lalai kai kaɗai ka karanta ba, in ku goma ne ce misali kowa karanta kafa 10 shikenan. Misali ko an sallah masallaci daga mun sun gamta 30 ta abi a raitar lazi, in ka kisa kamar 30 ne ta abi kamar kafa biyar biyar inda zai ba da lissafin ɗarin. An gane? Ko ya wuce ɗarin ba komai. A raitar lazi kamar kana da kaddarori da kamfanoni da shaguna, ko kuma baka da samu kana da mata da gidaje da 'ya'ya, kana son Allah ya kiyaye ku sharka gaba ɗaya kafa 100. Shi ma wanda ke biya ta kode shaka, Allah zai azurta shi da arziki mai yawa, hatta maƙotan shi sai sun amfana da arzikin shi mai biya wannan zatul ma'uni a raitar lazi kafa 100. Jalabi ne kuma ga ta dafa kuma ga ta jalabi. Sai mu je sura na gaba, lila fi quraish. Yace man qara'aha ala da'amin hafa an yakuna fihi summun hafizahu Allahu anhu. Wanda ya je bakunta wani waje sai ga kama shi abinci bai amince mishi ba, ya ce an yi abincin an samu shi guba ko wani abu a ciki, sai ga karanta ilafi kamun ya ci. In ya cin Allah da ba abin da zai same shi. In ya ci insha Allah ba abin da zai same shi na sharri, sai dai alkhairi. Don a cikin aka ce Allah ya arba min ju'in wa amanahum min khawfin. An gane? Wanda kuma bakin ciki dame shi na wani abu yana so Allah ya fi wannan damuwan, wani abu ya riƙe shi yana so Allah ya bashi wannan abun amma bai samu ba, shi ma dai ya biya ta ilafi zuwa kafa 1000, kafa 1000. Kana so Allah ya baka ne Shine damuwar naka, ko kuma Allah ya raba ka da shi ne, ko Allah kada ya tabbatar da wani abin ne, ana so abin ya watse, ana so abin ya tabbata ne, jalabi kenan, ko kuma ana so abin ya watse ne, dafa kenan, ba kafa 1000 dai. Kuma shi wannan sai kai kullun da adadi kwana 9, kullun 1000 kwana 9. Dama adadin guda uku ne, ko 100 in ƙaramin buƙata ne, ko 313 in matsakaiciya ce, ko 1000 in babba ne. Amma adadin da kwana 9, adadin da kwana 9, adadin da kwana 9. Al'ilafi 100 daidai ko 313 ko 1000. A cikin anguwan nan wani babban malami wanda ma alhamdulillah har yanzu yana da ran shi, ba ya rasu ba ne, kuma da kanshi yake ban labarin. Ga an mu taso shi hadimin babanmu ne, ga an mu taso hadimin babanmu ne, ina mishi hidima, ma'ana da rubutu da sako da ayyuka shi ke mishi. An gane? To ya samu sanar da yawa a hannun babanmu, kuma alhamdulillah kuma mahaifiyan shi kanuwan babanmu ne, wasu ɗaya bansu ɗaya. Dan kusfa ya sani, dan angon ya san shi. To lokacin shi yana cikin wani halin kunci, shi wannan mutumin, baban kuma ya riga ya rasu. Ɗinki yake, ɗinkin ta cushe, ya rasa yadda zai ko ai ka da ko jalabi yana yi, ko Allah sai hanya ta fara budewa. Kuma budewan da ban mamaki, a lokacin zamanin Abacha ne aka dashi shugaban kasa direct Abacha. Rigirgi ko ban gida ne cikin bi dai, ko ban gida ko Abacha cikin bi ne dai. To a taƙaice an bashi leda bag lokacin nan cike da kuɗi, shirin banki rafa rafa ɗin nan. Aka ci ga abin da ake so a yi, ana so yi addu'a a roƙi Allah akan buƙata kaza. Shi mai to mutumin da yake neman nan na abinci, aka ci gashi an ba da leta ba kuɗi a shishire, wanda misali za ka yi sati 3 ba ɗaura girki ba, aka ci ga kuɗi ta zo ƙarshen kuɗin Najeriya kuma cikin leda ba, a ce a ɗan fara ne kafa alƙalami, sai ɗauko wani sirri mai yawan adadi ya dumfara, ya je kasuwa a lokacin nan, ya ce duk ya ruɗe, ya je kasuwa ya haɗo kayan shayi, ya haɗo menene, ya ci kwai, duk abubuwan da zai hana shi bacci da ya haɗo, ya zauna ta yana buga wannan wurin, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, can sai bacci kwashe shi. Wannan da bakin shi ke gaya mu, kuma yanzu ma ina nan daren shi bai mutu ba, ba faɗa ba ni kaɗai ba, ya gaya wasu da yawa. Sai ke cewa kawai wasu bacci kwashe haka, ina wurin sai bacci kwashe shi, sai ga babanmu sai ce ai ba wannan sirrin zaka mishi amfani da shi ba, ka ɗauko sirrin nan ne na ilafi mai adadin nan mai kaza, ko da ke ma akwai ma mahaɗai, amma yanzu kaka ne ba samu haɗan, kai musu haka nan ba ko haka ya gaya mishi sirrin nan na ilafi zaka yi mishi shi zaka yi musu, ko da ke da ana sanin mahaɗai kaza da kaza, kuma yanzu ba damina ba ne, mahaɗan ana son su da damina ne, ka ba su masu ka haka nan. Kuma ilafi mai nan mai bici kafa dubun nan ba, gidaje akwai irin mai miliyan ɗin nan ne wanda zai haɗa su a kwanaki. Ta wannan zan za ka yi ko farka kawai ko sai abu na ɗan kaɗan biyu ta 1000 ba kawai samu yayi nan da nan ga shi buƙata ta biya, sai kuɗi kawai, sai kuɗi, sai haja haja, sai jari ya samu, sai ginin gida, sai wannan. To lilafin nan ne duk wa'in asrarin ba fa wai ina ba ku su ne kaman irin asarar da wani zai zo ya share bage misali a kasuwa kawai ya buga littafi ce gashi kaza kaza ba. Wani asrara ne mai kaifiya, masu ma'ana, masu tushe, masu asali. Barkaji na ilafiyan ya ce haka nan wanda ke waswasi, damuwa ta dame shi, ban yana biya ta, Allah zai bashi da wannan yawan kokonta. Haka wanda yake neman wani ya so shi, shi ma yana karantawa in Allah ka sanya, Allah sa wani ya so ni, shi ma zai samu wannan soyayya. Misali masu neman aure kenan, misali kaso Allah ya sa yarinyar ta soka, to dalila fi aka samu nasara. Idan take so ka so ta, da dalila fi za ta samu nasara. Ko kana so wani ma'aikacin banki ne, ko wani ma'aikaci ne babba ya soka, ka saba da wani misali, amma yanzu bai maka dan hadiya mai kauri, kaso Allah ya sa maka soyayya, Allah ya sa mishi soyayyanka, ya riƙa baka hadiya mai riƙa maka sarka mai kauri, to shi ma da lilafi zaka yi kafa 100 ko 113 ko 1000 kwana 9 da yake.
Sirrin babanmu ne, hatimin tana da shi, amma dai hatimin a cikin zuwa ilafin ne da huɗu ba, amma ba huɗu ba duk ba komai. Inda huɗu ban nan shine huɗu ban nan ya garatullahi halli aqada ma rabadu, ya garatullahi halli aqada ma rabadu, wa shattiti shaml aqwamin qadihi taladu, wa shattiti shaml aqwamin qadihi taladu. Allahu akbar, sayfullahi yaqda'uhum fi kulli amrin halau fi ra'ayihim habidu. Baiti biyu ne, dango huɗu ne. Ya garatullahi halli aqada ma rabadu, a gani dango ɗaya kenan. Wa shattiti shaml aqwamin qadihi taladu, ɗaya dangon kenan, baiti ɗaya kenan wannan. Sai baiti na biyu, Allahu akbar, sayfullahi yaqda'uhum fi kulli amrin halau fi ra'ayihim habidu. Ya karanta huɗu ba, in ka biya 100 ne shi ma huɗu ban 100. Gabin ka biya 113 ne ko dubu ka biya shi ma huɗu ban 100 ne. To na tabbatarwa ne ana duka sosai da wannan sirrin, na korewa ne ana duka sosai da wannan sirrin. Da sai kuwa tabbatarwa to jalabi kenan sai Allah ya ba da abu kaza ko ya tabbatar da abu kaza. Korewa kuma tabbata kenan sai Allah ya tunkuɗa abu kaza. To duk ita kadai tana wannan sirrin. Barkaji ba shikenan ba, haka tana maganin kokonto ko maganin waswasi, tana kuma maganin tana kuma jawo hankali ko jawo ra'ayin wani zuwa gare ka. To kuma man aka sara min qira'ata fil fara'idi, wanda ya yawaita karanta lilafi a cikin sallan farillai, ya yawaita, ma'anan yawaitawa kuma cikin saloli guda biyar, saloli uku kenan shine yawaitawa, saloli uku sune yawaitawa. An gane ba kowane sallan duka ba. Ya yawaita karanta lilafi a cikin sallolin farillan shi, kana min ayan asarihi, zai kasance daga cikin manya-manyan mutane a zamanin shi. In dai kana biyar ilafi, to sana'an da kake kai ko me fannin da kake kai, Allah zai daga ka a garinku, kuma Allah ba zai tada wani wanda ya fi ka ba a wannan sana'an da kake kai, sai dai bayan baka. Gana lilafi, gana biyan biya ta sallah. Shi Hassan Dimar radiyallahu anhu ya zo ziyara Najeriya, har ya zo nan Zaria. To mafi yawancin sallan shi da zai yi nan gidan shi Abdulkadir radiyallahu anhu, ni sallan magriba ko isha'i sai a ji biya lilafi. Za ka tambaye shi, ya ce wannan sirri ne ba faɗa cikin jama'a ba. Ya ce wannan sirri ne ba zan faɗa cikin jama'a ba, amma da akwai sirri mai girma a ciki. To shine dai kana yi, ko da kana neman yardan Allah ne da ni haka ke yi, to a gidanku dai ba ta da wani wanda zai kai ka ba. A makotanka in dai ba mai yi, ba ta da wani wanda zai kai ka ba, sai dai bayan ba ka ta da wanda zai fi ka. Kana idan neman yardan Allah ne, dan neman kuɗi ne, a wani sana'a kake kai kake kana idan wannan sana'an, Allah ba zai ta da wani ya rufe ka ba kana wannan sirrin, sai dai bayan baka Allah zai daga ka a wannan jinsin. Al'ilafi Quraish, ga ta dafa'i, ga ta jalabi, ga yaddan Allah ko haka. Kuma wanda kuma zai azumi yana so Allah ya kiyaye shi jin yunwa ko ma'ana jin kishi da bugu, in yi sahur sai biyal ila fi Quraish, sai zo da Allah ya dama min ju'in, Allah ya dama min ju'in, sai mutane wata kafa bakwai, sai ƙara ke amunin hafin, sai tofa a hannun sai shafa a cikin. To ba za ka ji yunwan ba, ba ka ji kishin ba, ba ka ji bugu ba. In kuma tsoro ne yake Allah ya amintar da kai, sai ka bi ilafi kafa ɗaya, sai ka maimaita wa amana min khawfin, wa amana min khawfin, wa amana min khawfin kafa bakwai. Kuma Allah zai kiyaye ka dukkan sharri. Misali zaka tafiya ne ko da daddare zaka yi bacci, sai ka biya ilafi kafa ɗaya, maimaita wa amana min khawfin kafa bakwai. Sai mu tsallaka daga sura al-ilafi a bata kana ka san dai haka dai kowane sura ka tsaya aka tashi ka amfana insha Allah. Mun samu albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ita ma al-ilafi Annabi sallama ya bayaninta a cikin littafin da ke ce ma Hazina, Hazinatul Asrar, babin kibanin abubuwan karantawa ga Annabi a bacci. Annabi ce wanda ke so ganin a bacci sai biya ilafi kafa 1000, alhamdu daren Juma'a zai ganin a bacci.
Annabi ce wanda ke so ganin a bacci ya bi ilafi quraishin zuwa ƙarshe 1000 ya ganin a bacci. Guda uku ne a ce na ma tsallake kausari, kuma kun manta na daga kausara an tsallake ta, ita ma sirrin ta kenan. Annabi ce wanda ke so ganin a bacci ya biya inna daga kausar zuwa ƙarshe kafa 1000, kuma ya salati a gare da kafa 1000. Kausar 1000 salati 1000, kausar 1000 salati 1000. Kausar ita ce ina a ɗaina kal kausar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kafa 100 a kafa 1000, salati kuma kafa 1000. Alhamdulillah jama'a, haka ita ma ilafi ana kanta kafa 1000, amma shi nan ilafi ne mutum sai ya wanka da daddaren, zai wanka, in ya wanka ya sa kayan mai kyau, ya sa turare, sannan sai ya nafila raka'a biyu ko shi ya wuturi, in ya kammala sai ya biya lilafi kafa 1000, sai kwanta ya bacci. To insha Allah zai ga annabi a bacci. Haka nan sura na gaba alamtar kaifa, ita ma annabi ya ce mai sai gana bacci ana biya ta kafa 1000, ita ma alhamis daren juma'a, alamtar kaifa alhamis daren juma'a kafa 1000, shi ma ce mutum ya karanta haka insha Allah zai gan shi a bacci. Ya ka da ba gani ba ƙara karanta sati na biyu, in ba gani ba sati na uku, kamar da yake sati 5 6 7 insha Allah za a gan shi. Kuma manyan shehunai sun yi bayani, in an ce maka akwai wani sirri da ake biya ga annabi a bacci, alhamdulillah ka biya, ba ya ce ba tabewa. In da aka ce annabi ya bayar da sirrin, to ka san wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To cikin biya ɗaya, ko dai ya zo maka a baccin kai ka gan shi in ka biya sirrin, ko kuma shi taso daga Madina ya zo ɗakin ka ya tsaya yana ta kallon ka ya ƙura ma ido har a kira sallah a salatu. To ko in aka ci ne taso ya zo ɗakin ka, kaga na rahama ta ƙaru. Da ku gani kan geshi haka a inda yake, yanzu shi ne ko zo ɗakin ka, kaga ko ba gashi a baccin ba, to shi ya zo ɗakin ka kuma ya kalle ka tun baccin ka har kira sallah a salatu dan ƙari. Kaga ai haka din ma an ka samu da ka samu jagon ma kan ma gashi a baccin shi ya zo din, tunda ai sirrin da yana nan, ai ya ganga din kana cikin masoyin shi, ai ya fi kai gan shi din idan shi ba shi fa ya kalle gaba rigi rigi, irin sirrin da zaka samu da martaba da mukami, ai Allah kaɗai kawai ya sani. Haka in anzalnahu ana biya ta kafa 41 bayan an yi alwala na azhar, ko kamun sallah ko kuma bayan sallah azhar, ka biya kafa 41 alhamis shi ma da rana, alhamis da rana, lokacin zawal kamar ƙarfe 1 suke alwalan, in kai alwalan sai ka biya ina zanna kafa 41, in ka jira sallah azhar, in ka azhar shikenan ka fita ka tafi inda zaka je. To a daren insha Allah za ga annabi a bacci, shi ma annabi ya bayar sallallahu alaihi wasallam. Ashe Qur'ani babban asibiti ce wacce ta fi ƙarfin maganin duniya, ta wuce har lahira. To sannan alamtar kaifa ana karanta ta don a ga annabi a bacci ta salama kamar da muka bayani. Haka nan kuma idan ala kiyaye ka ji labarin ana yaƙi, fitina ya yawa, fitina ya yawa, ita ma ake karantawa alamtar kaifa akan wannan mayaka kuma su tada wannan kayan baya, ko kuma su tada fitinan nan, ko kuma kana ko yaƙin nan, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, Allah ya ruguza yaƙin nan gaba ɗaya, a samu kwanciyar hankali. In an rasa kwanciyar hankali, ta ake karanta alamtar kaifa kafa 1000, a roƙi Allah, Allah ya kawo zaman lafiya. In an rasa kwanciyar hankali, ita ake karanta kafa 1000. Ko da kwanci filin yaƙi ne kuna ku samu nasara, ita ake karantawa, Allah ya ba ku nasara akan kafira. Kuma ko da kai ne misali kaga akwai wasu maƙiyanka sun sa ka gaba, kake so Allah baka nasara akan su, ita zaka biya kafa 1000 alam tara kaifa zuwa ƙarshe. Ai an gode ko? An gode ko? To ga ƙari nan, sai kuma suratul humazati, suratul humazati makiyatun wahaya, ita ce wailun likulli humazatin lumaza. Ita kuma amfaninta hasiyatuha man qara'aha ala man asabathu al-ayn ufiya bi idhnillah. Wanda alkiyaye mayu suka kama shi, ko kuma aka mishi tsafi, tsafin ta kama shi kuma, ko kuma aka mishi asiri kuma asirin ya kama shi, ko kuma aka mishi bokanci kuma bokancin ya kama shi. An tabbatar lalle lalle wannan aikin mayu ne, ko aikin asiri ne, ko aikin matsafa ne, ko aikin bokaye ne. Wannan bokaye ana shi da aljannu kenan. Mayu kuma dama kowa san maita.
In dai an tabbatar lalle lalle ciwon ba daga Allah ba ne, a lalle akwai sa hannu, tsafi ne, asiri ne, mayu ne, bokaye ne, ita ake rubuta mishi, ita ake karantawa, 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 ya karanta ta kafa 70, sai a tofa a ruwa, sai a ba wannan mutumin ya sha, insha Allah zai warke. Wailun likulli humazatin lumaza, ita na tasirin kenan babba a ciki. Ta da sanar da yawa, amma mafi ƙarfi mafi tasiri wanda ya sha yanzu magani yanzu, to ba kamar wannan. Ana ji ko? Mun yi wailun likulli humazatin lumaza. Daga nan kuma sai wace sura? Sai wal asr, suratul asr, ita ma makiyatin. Ita kuma amfaninta, idan mutum ya san ko zai yi shuka, ko zai yi shuka, an gane? Zai shuka hatsi, to sai ya karanta wannan suratul wal asri zuwa ƙarshe, wal asri na salafi husr zuwa ƙarshe dai. Idan ka biya ta sai ka tofa a ruwa, in shuka za a yi sai a wanke irin da wannan ruwan, sai a wanke irin da wannan ruwan. Don aka je aka yi shuka, tun da tulocin da hatsin ke ƙasa har ya zuwa ya tsiro ya zama abinci, Allah zai kiyaye shi da ƙwari da tsuntsaye ba su ɓata shi ba, har ya zuwa lokacin da za a yi girbin dawon ko masaran ko geron, shi ma a je a zuba a gida, shi ma ƙwari ba su ɓata shi ba. An gane? In kuma wanda ya ji sirrin misali ya ji ne daga baya bashi an yi girbi, sai karanta sai tofa a ruwan, sai ya yafa a hatsin nashi, zai dura abu kenan. Babban maganin kwari kenan. Ya fi ƙarfin gamalan e. Wal asri, wal asri, ayan Allah. Amma idan ana so kuma amfani da wata suran ba wannan suran ba, shi kuma ba kaman kuma wattini, wattini ita kuma ta ake karantawa a tofa ruwa a yayyafa a hatsin gaba ɗaya. In so samu ne wanda zai shukan ya wanke irin da wal asari, in kuma an gama girbi kuma an gyara, ya kuma yayyafa mata wattini, wattini wa zaitun wa tur sinin wa hadha al balad amin. Amma fa ba sai lalai hatsi kuma ake wannan ba, duk abin da san za a sashi a ƙasa, a wani ijiya a ɓoye a ƙasa, amma ana gudun kai lalace, ba su lalace, to tofa musu wal asari, tofa musu wattini. Ko me ka ba ne ƙasa, gara ba ta ci shi ba, ba zai lalace ba, ƙwari ba su ci shi ba. Duk abin da ƙwari ke ci shi, ka sa shi a ƙasa, inda ka tuba wannan to ba su ci shi ba. Gaman ka sai misali ka samu kuɗi ka haƙa rami ka binne, to ba su ci ba. Ko mene ne in dai an tabbatar ƙwari na ci, to fa wal asari da wattini ka binne abin, ba su ci shi ba, kun ba zai ruɓe ba. Ƙur'ani babban kundi ko? To daga wal asari sai a kuma takasir, ita kuma amfaninta ala kiyaye wanda ciwon kai yake yawan damun shi, wanda ciwon kai yake yawan damun shi, ko mai tsagi ɗaya ɗin nan wanda ke zama kan hanya, ko kuma mai kan gaba ɗaya yana yawan ciwon kai, ko tana yawan ciwon kai, ita kuma bayan sallar asar sai ta biya at-takasur, alhakum at-takasur hatta zurtumul maqabir. Suratul takasur ita ake karantawa ita ake biyawa bayan sallar asar, ita ake karantawa bayan sallar asar ga wanda ciwon kai ya dame shi ko ciwon kai ya dame ta, tana sallah ya bata da shi, sai ta biya al'asar kullum kafa bakwai bayan al'asar. Allah da kama kwana bakwai Allah zai rabata da wannan ciwon kan da take yawan yi. Kasa cikin mutane akan ce ai wane ai ciwon kai dokin shi ne, ko ai wance ciwon kai dokin ta ne, ma'ana ta saba da shi kenan, tana yawan yi, ko yana yawan yi. Akwai sa maza, akwai sa mata. Amma kuma in kana da wannan ka kuma hada da sura na gaba za mu kashe insha Allah, da suratul hashari, ƙarshen suratul hashari, wanda ciwon kai yake yawan damun shi ko yake yawan damunta, sai buɗe Qur'ani daidai suratul hashari ƙarshen law anzalna ko law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
Zuwa ƙarshen sura yana karantawa, ya buɗe Qur'anin ko riƙe ta da hannun har Qur'anin, ɗora hannun shi da dama a kai, ɗora hannun shi a kai, yana kallon Qur'ani yana biya lawan zannan, ya ɗora hannun shi a kai na dama, ya cire hula, ɗora hannun shi a kai, sai ya karanta lawan zannan zuwa ƙarshen sura. Kin yana haka kan kwana 7, Allah zai raba shi da wannan yawan ciwon kan da yake. Namiji ne ko na mace ne, ga laƙani nan at-takasur daga ita sai alqari'at. Ita kuma ana wanda ya rubuta ta yayi laya ya sa a gidan shi ko shago. Wa man katabaha waja'alaha bima zai nala fihi malan kasiran bi iznillahi. Wanda ke so Allah ya azurta shi to wajen sana'an shi, sai sa a rubuta mishi alqari'at zuwa ƙarshe, sai laya ya binne a wajen, zai samu dukiya mai yawa. Wanda kuma karanta ta, wanda ya karanta ta da dare da safe, safe da yamma kenan, mutum na biya ta, Allah azza wa jalla zai buɗa mishi. Da safe ka biya ta kafa 10, da daddare ka biya ta kafa 10, alƙariyatu, Allah zai buɗa maka, za ka yi arziki ba ɗan kaɗan ba. Jalabi ne mai girma alƙariyatu. Alƙariyatu malƙari'a ko jalabi ce mai girma ba ɗan kaɗan ba. Sai zatul adiyat, ita kuma wanda ya rubuta ta yi laya, Allah zai kiyaye shi daga dukkan sharrin halittu gaba ɗaya, sharrin mutane, aljannu, dabbobi duka Allah zai kiyaye shi. Wal adiyati dabaha fal muriyati qadaha zuwa ƙarshe. To malayan ta dafa'i ne, kariya ne game da dukkan sharri insha Allah. Rigirigi. Daga nan sai izazul zutul zilzali, wata sulsul zilzalat, ita ma ana rubuta ta maganin olsa. Izazul maganin olsa, amma za a samu tasa, sabon tasa ko sabon kwanan da ba taɓa amfani da shi ba, maka rubuta sai a wanke a ciki, sa ba mai ciwon ya sha. Ko sabon tasa ko sabon kwano ko sabon kofin da ba taɓa amfani da shi ba, a ciki za a wanke, sai ya sha. Wanda kuma yake so ya tashi da daddare, man arada an ya koma minan laili ayi sa'atan sha'a liwirdin aw fi'lin aw li amalin salihin min nazarin fi ilmin aw dirasatin aw ghairi zalika. Wanda yake so ya tashi da cikin dare yayi wani ibada, zai kiyamul laili ne, zai salloli ne, zai wurdi ne, zai tilawan alqur'ani ne, zai wani ibada ne na alhairi, yana so ya tashi a daidai ƙarfe kaza, misali kan su farka ƙarfe 2 dare ko 3 dare daidai, ya za ka yi? Sai ka biya bismillahir rahmanir rahim iza zulzilatil ardu zilzalaha wa arzatil ardu asqalaha, zuwa inda Allah ya ce bi anna rabbaka aw hilaha ko aw halaha, ko bi anna rabbaka aw ha inda Hafsu ne, ko aw he inda Warshi ne, sai kada nan baka laha din ba. Yace Allah ka sa in tashi daidai ƙarfe 3 dare ko ƙarfe 2 dare lokacin da kake so dai. In karanta za su zuwa a he ɗin nan ko a ha, ka ce Allah ya saka farka a lokacin nan kana cikin bacci, za ta malaka ya tashe ka, kamar mutum ya zo tashe ka, sai ka farka, kai kuma ka ibadan da kake so. Da wannan muka tsaya ai ya isa ko? Ko ba samu ba. Fadil bariyati. Ita ma tana amfani wajen maganin ulsa. Lam yakun allazina kafaru min alkitabi. Ana rubuta ta sha maganin ulsa, ana kuma rubuta ma mai ciki za ta sha, in ta sha Allah da dan zai zauna lafiya kuma ta haihu lafiya insha Allah. Haka nan wanda kuma yake so Allah ya kiyaye shi kai ya cuka, rigakafi kenan yafi magani, sai ya sa rubuta mishi lam yakun allazina kafaru aba bakwai, to idan ya sha Allah zai kiyaye shi daga cuka gaba ɗaya, sai ya sha ya shafa a jikin shi rigakafi ne lam yakun allazina kafaru ko kafa ɗaya ko uku bakwai, sai ka sha ka kuma shafa a jikinka, Allah zai kiyaye ka daga dukkan ciwo tsawon shekaran gaba ɗaya. Rigakafi ne. To sai Allah kai mu gobe sai mu tashi inna anzalna insha Allah. Almajirinku Usman Idris Kuka Zaria, salamu alaikum. Allah.